Yake tunda an zo daura ɗin nan, an yi maganar lectures daban-daban, an yi maganar mujahada da fikira salima da wasu abubuwa haka. So ni zan so in yi emphasizing akan in mutum ya bar nan, shi on his own ya aikata sannan ya baza. Because an saba dama, misali mun saba, an saba jin wa'azi, za a ce kada a yi kaza, a yi kaza, kada a yi kaza, a yi kaza, kusan kullum mutum yana ji, amma gurin aikatawa sai ya zama mai matsala. Sannan at the same time, in muka kula, mutanen da suke waje, amawa kenan, da yawansu habit ɗin mutum, of course akwai rashin son gaskiya, amma wasu dai sun jahilce mu ne, shi yasa ba sa tare da mu. Don duk wanda majority yan uwa da suke nan ba a ciki aka haife su ba, sun fahimta ne sun shigo, saboda sun yi believing akan cewa ba dole abinda parents ɗinsu suke ba shine dole dole shine daidai. Sannan suna da open mind, sun iya tsayawa sun saurari me ake cewa, sannan har suka zo suka yi understanding, suka zo suka shiga. But yanzu matsala ɗin shine akwai matsala na gurin baza saƙo ma, number one. A lokaci ɗaya kuma akwai gurin yanayin baza saƙo. Akwai wanda of course shi zai so ya baza saƙon, zai yi ƙoƙarin ya baza saƙo, amma bai san da wani irin idea zai baza saƙon ba. Yana iya zuwa gurin baza saƙo ya yi blunder, sai ya sa mutanen waje su kalle mu da wani irin fuska. Akwai kuma wanda shi ba ma ya baza, in fact kamar yana cutarwa ne. In an gan shi a matsayin shi ne ɗan uwa, za a iya labar kowa ya gan shi zai ce wannan ɗan uwa ne, an riga an san cewa wannan ɗan shi'a ne misali a waje. Shi cutarwa ma yake a maimakon ya amfana. So wasu ma har za su iya gudun shiga harka saboda sun ga example ɗin shi. But ni a yadda nake gani, ina ganin mutane mafi yawansu ba su san exactly menene aim ɗin harkar musulunci. Saboda na yarda da cewa in dai mutum yana da zuciya, sannan ya san shi musulmi ne, kamar irin amma lecture ɗin da mamata yake an shafi batun colonialists wanda suka zo suka yi mulkin mallaka. So irin wannan an yi magana akan yadda bature ya shigo, sannan amma da me ake ce mai, da yadda yi, wato tun farko ba wai ya zo ya kawo wani improvement ba ne, shi abin da ya zo ya kwashi dukiya ne. In fact wannan railway ɗin da muke da gaba ɗaya, asalin su an yi shi ne da a riƙa transporting goods ɗin Nigeria, resources ɗinsu. Maybe za a kwashi wasu kayayyakin, maybe a ce ana suna kwasan su gyaɗa ne, su ne duka irin waɗannan abubuwan nan. Railway ɗin da muke aiki da shi yanzu, asali an yi shi ne da a riƙa transporting goods na Nigeria. So tun farko bature bai zo don ya kawo wani reform ba. So irin wannan, amma yanzu mutane su suna ganin cewa kamar bature da ya zo ya yi modernizing ɗinmu, alhali ƙarya ne ma kawai. Amma da a ce wani zai iya samu daga waje ya ji full bayani ya aka yi bature ma tun farko ya shigo, kuma me ya kawo shi, me aim ɗin da ya zo yi, me asalin amma ya shigo. Za ku ga misali in mutum ya yi research zai ga cewa, ko da yake ba sai na shiga wannan ba, ina maganan inda mutum na waje zai ji, tunda at least mutum ne mai zuciya kuma a matsayin shi na musulmi zai gane cewa tunda bature ya zo, misali na ɗauki part ɗaya ne a cikin lecture shi ne yake ba da ya kamata a baza irin wannan. Nake cewa inda mutum na waje zai gane cewa ga abin da bature ya zo yi, ba zai taɓa jin daɗin cewa yanzu har yanzu rules and regulation ɗin shi su suke tafiyar da ƙasan ba. Sannan wannan abin da ya zo yi na kwasar resources har yanzu yana yi. Da a ce na waje za su gane haka, da an sami improvement. Wani abu da harka shine ba wai wani movement ba ne wanda ake buƙata mutum ɗaya ya tsayu ya samu tsira. A'a, ana buƙatan kowa da kowa ya gane.
Kira ne wanda ake so mutane su yi understanding sannan su zo su bi, similar to ire-iren kiran annaba, mursalai in particular. So kama a ce da Annabi Musa ya zo, ko shi da aka mai wahayi, ba wai irin ya ɗauki wahayi ba ne, shi kawai ya yi aiki da shi sai ya wuce. Haka ma duka sauran mursalai in particular, zan ce gara an ce mursalai, irin annaba suna da bambanci da mursalai. So in mutum ya duba zai ga cewa ba wai dan an ma mutum wahayi misali ko an faɗakar da shi sai shi ya tsaya on his own shi sai ya tsira ba. In fact, na taɓa jin wani hadisi, ina jin kursi ne, ban manta ba dai, I mean, ban tuna ba. Aka ce wai wani amma bawan Allah a wajen gari, wato asali da yana cikin gari ne, to yana ibadan shi sai kula da cewa mutanen garin mutanen banza ne. So maybe ya musu wa'azi sun ƙi su ji, amma bai kai limit ɗin da dole dole sai ya yi hijira ba, kawai sai koma gefe ya fara ibadan shi. Ya koma gefe ya fara ibadan shi, sai Allah ya ce to yanzu a saukar da azaba a kan wannan garin na wanda suke fasadi. Da aka tashi saukarwa, sai mala'ika yake cewa akwai wani bawan Allah wanda shi na gefen gari, kullum yana sallah, yana azumi, yana ibadan shi. In aka tashi saukar da azaban zai iya ma shafan shi mutumin. Shi ne yake tambaya yanzu a za a yi. Sai Allah ya ce ya ɗauko garin gaba ɗaya ya kifa a kan mutumin. Kun ga in fact ya ma fi shi samun azaba ɗin, saboda mene? Bai baza sako ba. Inda a ce kowannen mu zai ɗauki wannan darasi ɗin na in ya ji kada ya bar shi a tare da shi, shi ya aikata sannan ya baza, da yanzu ba haka muke ba. So insha Allah abin da